بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا مولاي في السر والجهر على نعمة القرآن يسرت للذكر، وظل هدى للناس من كل ظلمة دلائله غر وسامية القدر. وصليت تعظيما وسلمت سرمدا على المصطفى والآل مع صحبه الزهر. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا على التسميع قولا ومفعلا. وبعد، صدقت أيا رسول الله إني فديتك واتخذتك لي إماما، وقلت لنا إذا رمتم إخاء وحبا بينكم أفشوا السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddartawarsa ya ba mu dama muka haɗu a cikin wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa ta Kabuga a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana ta Lahadi, domin gabatar da lakcoci da muka saba gabatarwa a wannan matafiya tamu na Sautu Tauhid, ƙarƙashin takenmu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan lakca jama'a, lakca ce ko muhadara ce da ake gabatar da ita gurin ba da kariya a ɓangaren abin da ya shafi tauhidi da kuma yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙoƙarin bishe dukkan wani haske na abin da ya shafi shirka da kuma tabbatar da hasken sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, ana yin waɗannan lakcoci ne domin mai da martani akan wasu da suke yaɗa ɓarna da shirka da bautar wani Allah a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe, gurin nuna akwai wasu waɗanda suke sun kai matsayin Allah, ko akwai wasu waɗanda ake ganin sun zarce matsayin annabawa, ko akwai wasu waɗanda ake ganin suna da matsayi waɗanda za a iya zuwa a roƙe su ko a nemi agajinsu ko a nemi ainihin wato taimakonsu. Wannan yasa ake gabatar da waɗannan lakcoci. An gabatar da ainihin wato ta farko a Bacirawa, an gabatar da ta biyu a masallacin Sabuwar Gandu, yau kuma ga mu a Kabuga. Muna fatan Allah ta'ala ya sa mu dace. Za mu gabatar da lakca ta farko, wanda zai gabatar shine ɗan uwa Muhammad Thani Rabi'u Rijiya, wai kajo Rijiyar Lemo Alkanawi. Ina fata an gane. Insha Allah ta'ala, al-ma'ruf la yu'arraf, zai gabatar mana da muhadara wacce take da taken wahdatul wujud. Wannan za ku ji me ake nufi da wahdatul wujud da barnatta, da kuma in ma akwai wani alkhairi a ciki, in kuma sharri ne ga baki ɗaya. Malam zai mana bayani akan wannan. Muna fatan Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon jin abin da zai amfane mu, shi kuma Allah ya riko da hannunsa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a Wannan unguwa mai albarka, layin 'yan azara, don ci gaba da gudanar da lakcoci da muka fara a wannan gari na Kano mai albarka. Muna roƙon Allah ya sanya albarka da gamdagatar a wannan zaman namu, Allah ya azurta mu da tawfiqi. A gurguje 'yan uwa, kamar yanda kuka ji kuma kuka sani, asasin wannan karatuttuka shine tabbatar da tauhidi da korar shirka da bid'a, wanda satin da ya wuce ba a samu damar gabatar da wannan lakca ba saboda uzuri. Haka Allah maɗaukakin sarki ya so, abinda Allah ya so shi ke tabbata, wanda bai so ba kuma ba yanda za a ya tabbata, dan ba a yi wa Allah tilas cikin al'amarinsa. Kamar yadda kuka ji, topic shine wahdatul wujudi, wahdatul wujud. Wanda kafin na shiga wannan topic ɗin kai tsaye, akwai wani tahaddi da zan yi wanda ya danganci zaman da aka yi a baya. Akwai ƙadiyyar da ta faru, aka samu wani jahili daga cikin jahilai wanda ya zo ya ce salatin da ya fito daga baki mai tsarki, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai kai wanda aka yi ƙarya aka ce wai zancen Allah ba ne, wanda an same shi ne ta hanyar shehunai. To amma abin da zai baka mamaki shine, idan ɗan ɗariƙa ya zo yana magana cikin ɗariƙa ko yana so ya tabbatar da wani abu na ɗariƙa, abin yana bani mamaki. Sai daga mu ahli sunna mun fi su sanin abin da ke cikin wannan littattafai nasu, sai abin ya baka mamaki. Haka sai ka rasa ina mutum yake yin karatu. To jahilin da ya tashi gurin fifita wannan salati, Salatul Fatih, akan salati da ya fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce wai in ka duba kalmomin min haisul ma'ana, wai ta ɓangaren ma'anar abin da aka faɗi. Wanda kuma wannan duk ɗariƙa ina tahaddi, babu inda Shehu Tijjani ko wani shehu ya rubuta ya ce ai Salatul Fatih ya fi kowane salati ko ya fi salati da ya fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min haisul ma'ana. Ba wannan magana karatun. Asali wannan mizanin ma da aka sa ya saba wa mizani na Shehu Tijjani. Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani ya yi magana dangane da fifiko zai yi a fifita ranar Litinin akan ranar Juma'a saboda abin da ranar Litinin ta ƙunsa. Saboda ya faɗi ya ce ranar Litinin a shi ne aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar Litinin shi ne manzan Allah ya yi hijira. Ranar Litinin, inji Shehu Tijjani, shi ne manzan Allah ya shiga Madina. A ranar Litinin aka aiko shi. Sai ya ambaci khasa'is, abubuwan da ranar Litinin ta ƙunsa. Sai ya koma ranar Juma'a, ya ce a ranar Juma'a ne, inji Shehu Tijjani, aka samar da Annabi Adam. A ranar Juma'a ne ya shiga aljanna, inji Shehu Tijjani. A ranar Juma'a aka fito da shi daga aljanna. A ranar Juma'a kuma aka karɓi tubansa, inji Shehu Tijjani. Da Shehu Tijjani ya yi wannan tunani, sai aka ce wa Shehu Tijjani cikin ɗalibansa, suka ce to Shehu, kenan ranar Litinin zai fi ranar Juma'a kenan saboda abin da ya ƙunsa, ko? Kaga min haisul ma'ana kenan, saboda abin da ranar Litinin ta ƙunsa, kamar yadda wancan jahili ya ce saboda abin da Salatul Fati ya ƙunsa yake ɗauke da shi. To haka aka tambayi Shehu Tijjani saboda abin da ranar Litinin ya ƙunsa yake ɗauke da shi. Shin to Shehu, ranar Litinin zai fi ranar Juma'a ne? Sai Shehu Tijjani ya ce sam, ya ce ranar Litinin ba za a ce ya fi ranar Juma'a ba, duk da ya ƙunshi abin da yake ɓanta ga Annabi Muhammad, wancan kuma ga Annabi Adam ne. Sai ya ba da wata ƙa'ida ya ce at-tafdilu amrun ilahi.
La illata wala qiyasa. Wa yufaddilu Allah subhanahu wa ta'ala ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a. Yace fama sumi'a min at-tafdili li makhluqin min khabari Allah wa khabari rasulihi fa huwa al-mufaddal wa ma la fala. Shehu Tijjani ce fifitawa al'amari ne na Allah. Ba shi da illa ka ce tunda ai an ce haƙƙa ƙadarihi shi yasa yafi, ko an ce al-fati'i lima ughliqa la illata lahu, inji Shehu Tijjani. Ya kamata mu nuna wajen ko kila ai wani ya ce shi yake bayani, to Shehu Tijjani ne yake bayani, ni kawai naƙaltowa na yi. Cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake da Kitabur Rimah a ƙarshe, in ka duba cikin juz'i na 2 shafi na 167, shafi na 167, gashi inda Shehu Tijjani zai wannan bayani. Gashi in ka duba daga nan ya ce wa min kalamihi radiyallahu anhu qala tafakkartu fi ikhtisas sayyid alwujud sallallahu alayhi wa sallam bi yawm al-ithnain fatabayyana li annahu lamma kana huwa al-wujud ath-thani wa lam yataqaddamu ila al-wujud al-qadim wa kadhalika hadha al-yawm huwa ath-thani min al-ayyam wa lam yataqaddamu illa yawm al-ahad. ولهذا كان تقلب أطواره صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين في ولادته وفيه هجرته وفيه دخوله لطيبة وفيه أرسل. Kaga abin da na ambata ku, ya kawo abin da ya ƙunshi ranar Litinin, ya ce ai a shine aka haifi manzan Allah, a shine manzan Allah ya hijira, a shine manzan Allah ya shiga Madina, a shine aka aiko manzan Allah. Sai ya ce wa kadhalika sayyidina Adam ala nabiyina wa alaihi afdalus salati wassalami fi ikhtisasihi bi yawmil jum'ati wa taqallubi atwarihi fi limunasabatin wujudiyatin لأن سيدنا آدم هو الموجود الأخير من الموجودات وهو المعبر عنه عند العارفين بالتجلي الأخير واللباس الأخير، وهذا اليوم هو الأخير من الأيام التي خلق الله فيها خلقه. ثم قال تعالى خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام، وفي اليوم السابع قال تعالى ثم استوى على الأرش على ما أراد وعلم ولم يخلق فيه مخلوقا. فهذه المناسبة كانت تقلب أطواره، كانت أطوار سيدنا آدم عليه السلام من خلقه ودخوله الجنة وخروجه منها وتوبته انتهى. Wannan da a ce wani ahlus sunna ne ya faɗi cewa za su yi maƙiyin manzan Allah ne, saboda gashi ya kawo abin da yake ɓanci manzan Allah, amma sai ya ce ba za a ce shi ya fi ba. Kaga wannan raddi ne ga masu cewa daren aihuwan manzan Allah ya fi daren Lailatul Qadari, saboda abin da ya kunsa na zuwan manzan Allah. To ranan ma kaga wannan daren babu shi a nassi, ba shi. Wa'insu ma malaman suka ce da safe aka haifi manzan Allah, to daren ma la haqiqata lahu. To ballantana kuma ranar da take da haƙiƙa, ranar Litinin, manzan Allah ya ce za ka yawmun wulidtu fihi. To amma duk da aka Shehu Tijjani ya ce ba za a ce tafi ranar Juma'a ba. Ya ce mai at-tafdilu, bayan ya kawo sannan sai ce sun maƙila li sayyidina radiyallahu anhu. Sannan bayan Shehu Tijjani ya ambaci abin da yake banci ranar Litinin da ranar Juma'a, sun maƙila li sayyidina radiyallahu anhu, sai aka ce wa Shehu Tijjani ala hadal qiyasi, akan wannan qiyasin Shehu, yakunu yawmul ithnaini afdala min yawmil juma'ati. Kenan ranar Litinin Shehu zai fi ranar Juma'a kenan, liikhtisasi atwar sayyidil wujudi bihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda keɓantan manzon Allah da ranar Litinin din. Mai Shehu Tijjani ya ce, malam ya ce qala, ya ce la a'a, bu za a ce ranar Litinin ta fi ranar Juma'a ba, saboda an haifi manzon Allah a cikinta, saboda an aiko manzon Allah a cikinta, bu za a ce ba, in ji Shehu Tijjani. Yace at-tafdilu, shi fifitawa, ka ce abu kaza ya fi abu kaza falala, ya ce amrun ilahi, ya ce al'amari ne na Allah. Kenan yanzu dan ɗariƙa nassi muke so ƙarara, Wanda manzan Allah ko Allah ya ce salatul fati ya fi kowane salati. Dan ya ce at-tafdilu amrun ilahi, ya ce al'amari ne na Allah, inji Shehu Tijjani. Ya ce la illata, ba shi da illa. Illa shine ka ce tunda an ce kaza, tunda akwai abu kaza sababi, to ba shi da wannan illar. Yace wala qiyasa, kuma ba shi da qiyasi, ka kiyasta shi da wani salati ko salatul Ibrahimiyya ko salatul sabiq ko salatun tunajina ko wani salati, ka yi muqaranarsa, ka haɗa shi, kai kiyasinsa, ka ce tunda wannan ba kaza a ciki, wancan akwai kaza, to wannan yafi. Yace wala qiyasa, inji Shehu Tijjani. Yace yufaddilu Allah subhanahu wata'ala ma sha'a, Allah shi ke fifita abin da ya so, bima sha'a, da abin da ya so, alama sha'a, akan abin da ya so. Yace fa ma sumi'a, abin da aka ji. Kaga yanzu dan dariƙa wancan jahili aya muke jira ko hadisi ko? Dan Shehu Tijjani ya ce fa ma sumi'a min at-tafdili, abin da aka ji na daga fifitawa, bi makhluqin, ga wani abin halitta, min khabarin layi, na daga zancen Allah, wa khabar rasulihi, da kuma zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huwal mufaddalu, to shine aka fifita shi yafi. Yace wa mala, abin da ba ji Allah ya faɗi ba, fala, bu za a ce shi yafi ba. Shi yasa ina tahaddi cewa wai salatul fati ya fi kowane salati ko ya fi salatul Ibrahimiyya saboda kalmomin da suka zo a cikinta. Wallahi wannan jahilci ne, ba inda shehunanku suka faɗi. In ma wa'insu malama sun yi wani bayani can dai, amma akan ɗariƙar ku ake bayani, wallahi ba inda aka faɗa haka. Za mu nuna muku illa, amma tsaya na ba da shi saboda ba shine topic ɗina ba, wannan tahaddin kenan. Abin da yasa suka ce salatul fati ya fi kowane salati, sun faɗi, suka ce saboda zancen Allah ne. Suka ce mai zancen Allah ne. Wannan magana tana cikin wannan littafi, ba sai na karanto ta ba. Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Idan ka duba mujalladi na 4, Sheikh Abdulwahid Nazifi ya ce ma kai in baka yadda salatul fati zancen Allah ba ne ko, to wannan falalan nan da ladan nan baka da shi, in dai baka yadda zancen Allah ba ne. Yace man lam ya'taqid annaha min kalamillahi subhanahu wa ta'ala, ya ce la yasi'u lahu ath-thawab al-madhkur fiha. Yace duk wanda bai kudurce yayi imani cewa zancen Allah bace, to wannan ladan da aka ambata bai inganta gare shi ba. Shi yasa salatul fati ku fito a mutane, kada ku ce ai tunda an ce ka, a'a, ku faɗi abin da shewunanku suka faɗi na kafirci, ku ce zancen Allah ce, haka ta zo daga Allah, abin da ya zo daga Allah kuma Shehu Tijjani ya ce a cike yake. Haka ya faɗi a cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 58, shafi na 58. Saboda an wa Shehu Tijjani tambaya, kama ana hango cewa akwai tawaya cikin salatul fati saboda babu assalamu a ciki, sai aka yi masa tambaya. In ka duba, ya kamata in karanto wajen sai in yi gaba, bana so na cinye lokacin a wannan. To Shehu Tijjani ya faɗi saboda wani yana hangowa ma cikin salatul fati ɗin akwai tawaya saboda babu assalamu a ciki. Sai aka yi wa Shehu Tijjani tambaya kamar ana raina salatul fati ɗin, sai ya ba da amsa ya ce haka ta zo daga Allah, abun kuma da ya zo daga Allah cikarsa tabbatacce ne, ya fita daga dukkanin wata ƙa'ida sananniya. Shi yasa wata ƙa'ida min aisul ma'ana jahilci ne a cikin ɗariƙa. Gashi nan cikin juz'i na 1 shafi na 58, wanda ke da Kitabun Rima a can ƙarshe ba a hamish ba, ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu an salatil fatih lima ughliqa li'annaha khaliyatun 'an as-salam li amrin awjabahu. Yace na tambayi, inji Sheikh Ali wa Harazim, ya ce na tambayi Shehu Tijjani dangane da salatul fati saboda babu assalamu a ciki, li amrin aujabahu, saboda wani al'amari da ya wajabta shi. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya ba da amsa da faɗin sa, ya ce wa amma su'alukum, ya ce amma tambayar ku an salatul fatihi lima ughliqa, Dangane da salatul fatihi lima ughliqa ila akhirih kenan. Yace fa innaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyya. Yace haka tazo daga Allah akan wannan kaifiyar yanda kaga an yi ta haka ta gangaro daga Allah. Yace wa ma warada min al-ghaibi, abun kuma da yazo daga Allah yace kamaluhu sabitun, yace cikarsa tabbatacce ne, kharijun anil qawaid al-ma'lumati, ya fita gabarin ka'idodi sanannu, min aisul ma'ana duk ka'ida ne. Shi kuma salatul fati daga Allah yazo, duk wannan ka'ida ba a sa shi akai. In ka ga ɗan ɗariƙa ya sa wannan ƙa'ida akai, to ya ajiye kafircin da malamansa suka faɗi, ya kama wani abu a gefe, bai fito a mutum bane. Yace wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun kharijun anil qawaid al-ma'lumati laysat min ta'alifi mu'allifin. Yace fa ita salatul fati ba ta daga wallafa wani mawallafi. Yace wara'a hadha anna kayfiyatin waradat anhu sallallahu alaihi wasallam fi salatil khaliyati min as-salam wa hiya kayfiyatun nabawiyyatun muta'abbadun bi'a falaltifata lima yaquluhu al-fuqaha was-salam. Ai yace hakan nan akwai wa'ansu kaifiyoyi da tazo daga manzon Allah sallama babu assalamu a ciki. Ai yace wa'annan kaifiyoyin kaifiyoyi ne na annabta, ana bautar Allah da su ne a yanda suke. Kaga a cikin shari'a akwai abu ma'aqulil ma'ana ko akwai ghairu ma'aqulil ma'ana. Shi salatul fati ghairu ma'aqulil ma'ana ne, shi yasa haka yazo daga Allah a cike yake, zaka yi bautar Allah da shi ne. Shi yasa ma yace falaltifata lima yaquluhu al-fuqaha'u, ba a waiwayawa ga abin da malaman fiqh suka faɗi. To kaga dan haka salatul fati a wajen su zancen Allah ne. Sa'annan kuma salatul Ibrahimiyya suna cewa dan mu akwai yanda muka ɗauke ta, mu wahayi ce a wajen mu. Saboda sanda aka tambayi manzon Allah sai da yayi shiru, sannan sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad zuwa ƙarshe. Kaga mu a wajen mu kenan. To amma a wajen su su ba su ma da yaƙini manzon Allah ya faɗe ta, haka suka ce ba su da yaƙini salatul Ibrahimiyya manzon Allah ya faɗe ta, amma salatul fati suna da yaƙini. To kaga a wajen su salatul fati zancen Allah ne a wajen su, salatul Ibrahimiyya kuma babu tantama a wajen su cewa ko zancen manzon Allah ne. To ma mu kaddara zancen manzon Allah ne, mun sallama musu dan jahilin ya ce babu yaƙini. To da Allah da zancen Allah da zancen manzon Allah wanne ne yafi? Zancen Allah ko? To kamata yi su fito a mutane su ce salatul fati zancen Allah ne, shi yasa yafi kowanne. Shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. Wannan wani dan tahaddi ne duk duniyar ɗariƙa ba inda aka ce saboda kalmomin nan shi yasa salatul fati yafi, ƙarya ne, ba inda aka faɗi. Ya fi kawai saboda zancen Allah ne, aka ya zo daga Allah, kuma su a wajen su Allah ne ya fifita shi akan kowanne. Dan me shi an ce wai roƙa Allah ya ringa yi, Allah ya bashi salati wanda ya fi kowanne. A lokacin da yake wannan addu'a fa akwai na manzan Allah ko? Kaga kenan da yake neman wanda ya fi, wato bai yadda na manzan Allah din ya fi ba, shi yasa ya tafi neman wani. Haka suka faɗi cikin shafin da na karanto, juz'i na 1 shafi na 70 a shafi na 58. Shehu Tijjani yace wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallama annaha lam takun min ta'alif al-Bakri ay salatul fatih lima ughliqa, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan an yamna'ahu salatan ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fiya sawabu jami'i salawati wa sirru jami'i salawati wa tala talabuhu muddatan thumma ajaba Allah da'watahu fa atahu al-malaku bi hadhihi salati maktubatan fi sa'ifatin minan nuri. Kaga shi ma ya san ta manzon Allah ba tafi ba, shi yasa sai yake roƙon Allah ya bashi wacce tafi, kuma sai ya bashi salatul fati. Kaga shine wannan. Sa'annan abu na biyu a gurguje, ɗan shimfiɗar da zan yi na karatun shine ga ɗalibai na ilimi, idan baka kula ba sosai abubuwa masu rikitarwa, sha'anin matsalar wahdatul wujudi shine aqidar kowa Allah, komai Allah, ba kowa sai Allah, an kora kowa. To wannan aqida ta kafirci Aƙida ce ta Shehu Tijjani, aƙida ce ta Shehu Ibrahim, su ma kuma ba su suka ƙirƙiro ta ba, sun samo ta ne daga gurin Ibn Arabi da Ibn Saba'in da Ibn al-Farid da sauransu, a wajensu suka kwankwaɗo wannan aƙida. To amma kakan iya ganin wani jahili ya je ya buɗe littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce ai shi ma aƙidarsa ne, ko ya ce ja'izi ne ka ce wa kanka Allah. To shi yasa yana da kyau za mu shimfiɗa ga ɗaliban ilimi. Na farko, duk wanda ka ji ya ɗauko littafin Ibn Taymiyyah akan wannan aƙida, yana ƙoƙari ya ba wa shewunansu kariya, to a wannan lokacin kuma jahiltar da shewunan yake, yana ba su gane ba shine ya gane. Gashi a cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 13, za mu ji su Shehu Tijjani za su faɗi me matsayin Ibn Taymiyyah a wajensu, shin yana da alaƙa da su? Kaga yanzu in muka ji Shehu Tijjani ya yi bayani alaƙarsa da Ibn Taymiyyah, sai muka ji kai kuma ka zo ka ce ai wannan kafircin nan da ke cikin littattafanku Ibn Taymiyyah ma ya faɗi, yanzu ɗayan biyu ne. Imma da kai ne ka jahilci Ibn Taymiyyah, imma kuma shewunka, don dole ne a samu ɗaya. Ko la yumkinul jam'u bayna ad-diddaini, san bu zai yiwu ba a yi gudu da su duwawu, sai dai a tsaya a ɗaya, sai dai ka zaɓi ne, imma kai ne baka gane Ibn Taymiyyah ba ko dai shewunka. Kamar yadda nace cikin wannan Jawahirul Ma'ani muqaddima, cikin shafi na 13, za mu ji za su faɗi matsayin Ibn Taymiyyah a wajensu. Gashi daga nan shafi na 12 yake cewa wa qad ibtala Allahu ta'ala hadhihi at-ta'ifata ash-sharifata bil khalqi khususan bi ahli al-jidali, faqalla an tajida minhum ahadan shara'a Allahu sadrahu lit-tasdiqi bi waliyin mu'ayyanin, bal yaqulu laka na'am na'lamu anna lillahi ta'ala awliya'a wa asfiya'a mawjudina, walakin aynahum fala tadhkuru lahu ahadan illa wa ya'khudhu yadfa'uhu wa yaruddu khususiyata Allah ta'ala an wa'addai zuwa inda Shehu Tijjani yake bayani, ya ce famin aina li ghairi wali an yanfiya alwilayata an insanin, ya ce ina wanda ba waliyi ba yake da dama kore walikantaka gabarin wani mutum, ya ce ma zaka illa ma'adu ta'assubin, ya ce wannan ba komai ba ne face tsantsar ta'assubanci. Sai ya ce kama nara, kamar yadda muke gani fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan, min inkari Ibn Taymiyyah alaina, na daga inkarin Ibn Taymiyyah gare mu, injiwa inji Shehu Tijjani, ya ce Ibn Taymiyyah yana musu inkari, min inkari Ibn Taymiyyah alaina, ba mu kaɗai yake yi wa inkari ba mu su Shehu Tijjani, wa ala ikhwanina min al-arifina, ya ce hakan nan yakan yi inkari ga ƴan uwanmu daga cikin arifai. Shehu Tijjani ya ce fa'azar ya akhi mimman kana adha wasfuhu, ya ce lallai ka kiyaye wanda siffarsa ta zamanto aka irin Ibn Taymiyyah. Ahir Shehu Tijjani na cewa ba kai ba shi. Sannan ya ce wa firra min mujalasatihi, wa firra min mujalasatihi firaraka min as-sab'i ad-darri, ya ce ja'alana Allahu wa iyyaka min al-musaddiqina li awliyaihi al-mu'minina bi karamatihim bimannihi wa karamihi. Shehu Tijjani ya ce to yanda zaka guje wa irin su Ibn Taymiyyah, kamar yanda kaga zaki zaka gudu, to aka zaka yi wa irin su Ibn Taymiyyah. Kaga yanzu in wani ya zo ya ce irin kafircin da shehunansa suka faɗi cewa ai Ibn Taymiyyah ya faɗi ko yana goyon baya, to kamar yana cewa shehunan nan ba su gane Ibn Taymiyyah ba ne, su sun jahilce shi, shi ya fi su karatu ya gano su, shi su Wato shi ya gano su Ibn Taymiyya, ya fahimce su, ya san su, su kuma shaunan sun jahilci Ibn Taymiyya, tunda yana tare da su amma ba su gane ba. Ba ya musu inkari, suka ce yana musu inkari. Shi yasa mu'allil shahid gashi cikin muqaddima na Jawahirul Ma'ani suka ce kama nara, kamar yadda muke gani fi zamanina haza, cikin zamaninmu wannan, min inkari Ibn Taymiyyah ta'ala, na daga inkarin Ibn Taymiyyah gare mu musu Shehu Tijjani, wa ala ikhwanina min al-arifina, haka na daga inkarin Ibn Taymiyyah ga ƴan uwan ma'arifai. Kaga hanyar jirgi daban, ta mota daban. Shi yasa sai dai ka zo kai mana bayani, in kuma ba su gane ba, yana tare da su amma ba su gane ba, ba yi musu inkari amma ba su gane ba, wannan kuma ga fili ga mai doki, kai asarar imaninka. Dan Shehu ne yake yin magana. Shehu Tijjani kuma a matsayin Allah da manzan Allah yake. Wallahi haka suka ce cikin Kitabur Rima, ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Suka ce matsayin shehu a wajen muridi yana matsayin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ne. Kai suka ce fa imanuhu mu'allaqun bihi, imaninka kai muridi yana ɗaure da wannan shehun, yanzu ka yi barinsa. Shi yasa in ka zo ka ce shi Shehu Tijjani bai gane Ibn Taymiyya ba, to ka yi asarar imaninka. Kamar Allah ka ƙaryata, kamar manzon Allah ka ƙaryata, dan shehun yana darajar su, yana matsayin su. Shi yasa kaga wannan kenan daidai nan. Sannan sai abu na biyu da zai ƙara fito mana da alaƙar waɗannan mutane da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Wato idan ka nutsu ka kalli waɗanda Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suke bi, in ka kula asalin inda suka kwankwaɗo sufancinsu, an gane masharabinsu, in ka duba za ka gano cewa Ibn Taymiyya tuntuni ya rushe wannan masharabin nasu. Shine irin su Ibn Arabi, inda ka ji ɗan ɗariƙa ya ce ma ash-Shaykhul Akbar al-Kibritul Ahmar, to shine Ibn Arabi. Jazzai ba mai wahalar samu, al-mutabadir ila zihni shine. To wannan Ibn Arabi tsin tsaya ka ji yanda Shehu Ibrahim yake masa kirari cikin wannan littafin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, cikin faslun fi anna qaulal muridi alfani fi ali sukurihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah. Cikin faɗin muridi in ya ɓuya yayi fana'i ya ƙare a Allah, sai ya ce fa shi ba abin da ya gani sai Allah, fa shi bai ga komai ba sai Allah. To cikin wannan fasali sai Shehu Ibrahim ya ce ƙala Shehul Akbar wal Kibritul Ahmar Mu'yiddin bin Arabi al-Hatimi fil Futuhat al-Makkiyya fil Bab al-Hadi haddai zuwa ƙarshe. Wato kamar kai ne yanzu za ka yi magana cikin ilimin nahawu, an gane, sai ka buɗe ka ce babul af'ali, sai ka ce ƙala Sibawaihi. Me yasa zaka kafa hujja da Sibawaihi? Saboda ya kai a kafa hujja da shi a matafiyan nahawu ko? To haka Shehu Ibrahim yayi, da ya buɗe fasali ya ce fasulun gashi cikin shafi na 170, a wannan kenan nawa 170, ya ce fasulun fi anna qaulal muridi, ya ce fasali cikin faɗin muridi alfani wanda ya ƙare ƙararre fi ali sukurihi a cikin halin mayansa, wa ghaibatihi da ɓuyansa, shi yanzu ba shi, ya narke ya tafi a Allah, ya ƙare a Allah. Zai ce ra'aitu Allah, zai ce fa na ga Allah, wa ma ra'aitu illa Allah, ni ban ga komai ba sai Allah. Wa na'awi zalika da makamancin aka min al-ibarat na daga zantuka da zai ringa yi. To kamar Shehu Ibrahim ya buɗe wannan fasalin sai ya ɗauko wanda a matafiyarsu jigo ne, shine Ibn Arabi. Sai ya ce qala Sheikhul Akbar wal Kibritul Ahmar Muhyiddin Ibn Arabi al-Hatimi fil Futuhat al-Makkiyya. Kaga kamar kai ne kace babul af'ali sai kace qala Sibawaihi.
Shi yasa shi ma da ya zo babin sufancin nasa, saboda daga can ya kwankwado, sai ya kafa hujja da wanda jigo ne, jijiya ne a tafiyar tasa. To wannan Ibn Arabi, tsaya mu ji matsayinsa a wajen Ibn Taymiyya. Kaga ko iyaka Shehu Tijjani muka tsaya, tunda ya ce Ibn Taymiyya ya ne musu inkari, ai ka yadda ko iya shi. Amma saboda ka gane matafiyar daban, sai muka ringa ƙara saita ma hanya, muna haska ma dan ka gane, kasancewa bakka da hujja cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Wannan littafin Al-Furqan ne baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda gashi a cikin littafin in ka duba cikin shafi na 89, gashi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai yi bayani kan wannan da Shehu Ibrahim ya ce a Sheikhul Akbar ɗin Al-Kibritul Ahmar, ga matsayinsa a wajen Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin wannan littafin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, in ka duba cikin faslun al-anbiya'u afdalul awliya, annabawa su ne mafifita waliyai, sun fi kowa daga cikin waliyan Allah. To cikin wannan fasali sai yake cewa, ya ce fa inna ibn Arabi wa amsalahu wa in idda'aw annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifati laysu min sufiyyati ahli al-ilmi, fadlan an ay yakunu min mashayikh ahli al-kitabi was-sunnah كالفضيل بن عياد وإبراهيم بن أدهم وأبي سليمان الداراني ومعروف الكرخي والجنيد بن محمد وسعل بن عبد الله التستري. Sannan ya ce wa amsaluhum ridwanullahi alaihim ajma'in. Ma'allin shari shine Ibn Taymiyya ce fa inna Ibn Arabi, ya ce lalle Ibn Arabi wanda Shehu Ibrahim ya ce masa ash-Shaykhul Akbar, ya masa kirarin nan, ya jinjina masa, ya kafa hujja da shi a tafiyarsa ta sufanci. To Ibn Taymiyya ya ce fa inna Ibn Arabi, ya ce lalle Ibn Arabi fa wa amsalahu da ire-irensa, sai ka sa ka ƙara tunda ya ce a da ire-irensa ko, sai ka ce da irin su Shehu Tijjani da irin su Shehu Ibrahim, shine wa amsalahu din. Yace da ire-irensa, ya ce wa inidda'u annahum min as-sufiyyati, ya ce koda sun yi da'awa suna daga cikin sufaye, ya ce fahum min sufiyatil malahidatil falasifa, ya ce suna daga cikin sufaye 'yan falsafa zindiƙai mulhidai. Kaga kenan Ibn Taymiyya tun kafin zamanin su Shehu Tijani ya rafke su, tun kafin zamanin su Shehu Ibrahim ya rafke su, dan ya ce da ire-iren irin su Ibn Arabi. Dan haka yanzu in muka ga ka jinjina wa Ibn Arabi cikin littafin ka, to Ibn Taymiyya kai ma da kai yake, kamar yadda nan kuma mun karanta mun gani. Sai ya ce kaga, ya ce laisu min sufiyati ahlil ilmi, ya ce ba su daga cikin sufaye ma'abota ilimi fa, mulhidai ne, ‘yan falsafa ne wanda suka ɓata addinin Annabi Muhammad. Yace fadlan an ayyakunu min mashayikh ahlil kitabi was sunna, ya ce ballantana ma a ce irin su Ibn Arabi da ire-irensa shehunai ne na Ahlus sunna wal jama'a, ya ce sam an gane. Sai ya ce kal Fudail bin Iyad, ya kawo ire-irensu. Kaga wannan kenan. Shi yasa kaga nan gaba zai ƙara fito ma da gaskiyar abin da Shehu Tijjani ya faɗi. Yace Ibn Taymiyya ya ne musu inkari, ya ne wa ƴan uwansu, ƴan uwan nan nasu su ne irin su Ibn Arabi ɗin, su Shehu Tijjani yake nufi cewa lallai Ibn Taymiyya ya ne musu inkari. To kaga yanzu wani ya ɗauko ya ce ai irin zantukan nan da yake cikin littattafanmu ai Ibn Taymiyya ma yayi, ai Ibn al-Qayyim ma yayi, sai mu ce okay, shehunka ne jahili, shi bai gane ba, ka fi shi ganewa. Shi ya ce ba sa tare da shi, kai ka ce ai suna tare da shi. To kaga yanzu kai ka fi Shehu ilimi kenan. Amma kawai ka sallama wa Shehu, hanyar jirgi daban ta mota daban. Wannan kenan. Sa'an nan daga cikin abin da zai ƙara fito ma da bambancin Maganganun Ibn Taymiyya ga wa'insu sufaye da kuma irin maganganun wa'annan mutanen na kafirci. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya faɗi a cikin sufaye akwai masu cewa duk wanda ya bautata wa gunki Allah ya bautatawa. Ibn Taymiyya ya faɗi. To tsaya in nuna muku su. Masu cewa duk wanda ya bautata wa gunki Allah ya bautatawa. To gashi cikin Jawahirul Ma'ani, cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 shafi na 76. Juz'i na 1 shafi na 76. Za mu gani inda suke faɗi. Shehu Tijjani ya ce wanda ya bautata wa gunki to ba kowa ya bautata ba face Allah. Ga wajen shafi na 76, afuwan 76, 76. Yauwa gashi daga nan ya zo fassara faɗin Allah maɗaukacin sarki ne Shehu Tijjani cikin mai Jawahirul Ma'ani, cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake rabe da Kitabun Rimah yana can ƙarshe. Yake cewa cikin juzi'insa na 1 shafi na 76 ya zo fassara faɗin Allah Maɗaukaki, ya ce ƙala subhanahu wa ta'ala likalimihi Musa alayhi salatu wassalam, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Yace wal ilahu fil lugha huwa al ma'budu bil haqqi, wa qawluhu la ilaha illa ana ya'ani la ma'buda ghairi, wa in abada al awsana man abadaha fama abadu ghairi ولا توجهوا بالخضوع والتذلل لغيري بل أنا الإله المعبود فيهم. يتي وآذا، يتي هذا معنى قوله تعالى لا إله إلا أنا فاعبدني. شو تجاني يتي وقوله تعالى، يتي دفدن الله مدوككي يتي قال سبحانه وتعالى لكلمه موسى عليه الصلاة والسلام. Allah ya gaya wa wanda ya yi magana da shi shine Annabi Musa, ya ce masa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Yace wal ilahu fil lugha, ya ce kalmar ilahu a yaren larabci ya ce huwal ma'budu bil haqqi, shine abun bauta da gaskiya. Yace wa qawluhu, faɗin Allah kuma Shehu Tijjani zai fassara la ilaha illa ana, ya ce wa qawluhu la ilaha illa ana, faɗin Allah kuma la ilaha illa ana, ya'ani Shehu Tijjani ya ce Allah yana nufin la ma'abuda, babu wani abun bauta gairi wani na, babu wani na kuma abun bauta. Kamar wani ya iya tambaya, to masu bautar gumaka fa? Shehu Tijjani zai ba da amsa sai ce wa in abadal ausana man abadaha, ko da masu bautar gumaka sun bautata wa gumaka. Sai ya ce fama abadu ghairi, kaji fa gumaka suka bautatawa amma fama abadu ghairi, wai Allah ya ce ba su bautatawa wani na ba, gumaka ba suka bautatawa amma ba su bautatawa wani na ba. Wala tawajjahu bil khudu'i wat tadhalluli li ghairi, ba su fuskanci wani na da kankan da kai da kaskantar da kai ba. To yaya lamarin yake? Shehu Tijjani sai ce bal anal ilahul ma'budu fihim. Da Allah menene a cikin su? Me a cikin masu bautar gumakan? Me a cikin su da Allah waɗanda suka zo suna bautar gumaka, mutanen ba wai wa'ancan da ake bautatawa ba, me a cikin su da Allah? Gumaka ko? To ya ce Allah ya ce bal anal ilahul ma'budu fihim, ni ne dai Allah nan abun bauta a cikinsu, ni ne. Haka a baya daidai cikin shafin ya ce fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala li'annahu huwa almutajalli fi tilka albasi wa tilka alma'budat. Yace wa tilka alma'budat kulluha tasjudu lillahi ta'ala wa ta'buduhu wa tusabbihuhu, haka dai har izuwa ƙarshe.
Yace fa kullu abidin, ya ce dukkanin wani mai bauta, inji Shehu Tijjani, aw sajidin, ko dukkanin wani mai sujjada, li ghairillahi, ga wani Allah, fi zahir, a zahiri, fama abada, bai yi fa bauta ba, wala sajada, bai yi sujjada ba, illa lillahi ta'ala, sai ga Allah yi. Ga wani Allah yayi, amma ya ce a zahiri ga Allah yayi. Kamar ka ce Shehu Tijjani me hujjarka? Sai ce li annahu huwal mutajalli, ai saboda Allah din shine ya bayyana fi tilkal albasi, a cikin waɗannan ababen bautan. Wato Allah ne ya bayyana, shine tajalli, shine az-zuhur. Yace to Allah ne ya bayyana cikin waɗannan gumaka. Ka san hujjarsa a nan shine sai ya je gaba sai ya kawo aya, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan. Wai wannan ce hujjarsa. Wannan fa cewa ake yi fa duk abin da ke ban ƙasa ko sammai yana sujjada ga Allah. To shi a karan kansa kenan. Ina aya ta ce kuma in kai masa sujjada Allah kaiwa? Dan Allah haka aya ta ce? Haka kuma wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, shi ma nasa yake. To waye ya ce in kai masa Allah kaiwa?